Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya. Da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka raba mu da shi. Dukkan al'amuranmu Allah ka shige mana gaba. Ya Allah Ubangiji Allah, dukkanin abin da muke tsoro, ya Allah Ubangiji Allah, ka yi mana katangar ƙarfe da shi. To ‘yan uwa musulmi, yanzu ma dai mun zo muku da wani sabon wani sirri, shi kuma wannan sirri na tasarrifin kuɗi ne. Eh, muka kawo muku shi duk da ma dai ina ga mun jima gaskiya ba mu kawo muku ba na tasarrifin kuɗin. In kuka duba kuka gani za ku ga mun jima gaskiya ba mu kawo muku, to shi ne muka samu shi ma wannan. Wanda shi ma kuma an yi shi, mun tabbatar da an yi shi mun gani ya yi. Shi ne muka ce ba mu kawo don ‘yan uwa su ƙaru da sauransu. Shi ne muka ce ba mu kawo muku shi. To ‘yan uwa, wannan dai kamar yadda ake yin sa ko ba haka ba. Gaskiya wannan ba wai turare za ka siya ba, ba kuma wani abu za ka siya ba. Eh, wannan abu ne dai shi dai ga shi nan. Neman wannan wa'ansu sun san ta, wa'ansu kuma ƙila ba su san ta ba. To, ga shi nan dai kamar yadda kuka ganta. Ga ta nan mun kamo ta an ɗauke ta a hoto. Ga shi nan kuma kun ganta ana ce mata wahainiya. Wa'ansu sun san dai wahainiya kuma wa'ansu ba mu san ko ya suke kiranta a wajejensu ba. Da ke jama'ar da dama ko'ina da ko'ina suna kalla. Ba za mu iya tantancewa nan ne ba sa kalla, nan ba sa kalla ba. Duk dai ga shi nan dai. Wannan abun Allah ne, ya Allah ne ya san yadda ake kallon wannan abubuwan. Eh, to shi ne muka ce ba mu kawo muku shi. To, ‘yan uwa, wannan yadda dai ake yin sa, wato wahainiya ake samu. Shi wannan tasarrifin kuɗi ne wanda in ka sa hannunka a aljihu za ka ɗauko kuɗin da kake buƙata. Eh, amma ba za mu ƙayyade muku iya kuɗin yadda ake samu ba ko ba haka ba. Sai dai mutum ya yi ya gani. Eh, za ka iya samun wato yau in ka samu kaza, gobe za ka iya fin samun hakan ɗin ko kuma bai kai hakan ɗin ba. Eh, saboda mun gwada shi mun gani. Wato yadda ake yin sa ga shi nan. Kamar da kuka ga wannan wahainiyar, to ana kama ta ne. In aka kamo ta, wato za a farka cikinta. In aka farka cikinta, za a sa wannan 1,000, za a sa 1,000 a cikin ciki in aka farke, sai a mayar a ɗinke. In aka farke sai a mayar a ɗinke ko 1,000 ko 500. Eh, tsakanin biyun nan ne dai, ko 1,000 ko 500. In aka farke ta, sai a sa wannan 1,000 a ciki ko 500, sai a mayar, sai a ɗinke. In aka ɗinke, to sai a ɓatta. Misali in aka ɓatta sai ka ɗauke ta ka je ka ajiye ta a wani waje haka. Eh, ko da tana wannan motsin ka ɗinke ta. Eh, in sha Allahu in har aka yi wannan ɗin, in Allah ya so ya yarda za a ga fa'idar abun in sha Allahu. To yadda ake yi in ta bushe, to sai a ɗauke ta. In aka ɗauke ta, a samu tukunyar ƙasa. Yadda ake abun kenan, aka samu tukunyar ƙasa sai a sa ta a cikin tukunyar ƙasan nan. Wato sai a sa wuta har ta ƙone. Misali in ta ƙone sai a ɗauko ta ko da tana nan baƙi, wato sai a ɗauko ta sai a ɗan daka ta. Wato garin dai ake so, garin ita wannan ɗin. In aka samu garin, to sai a samu ƙanƙara. Misali in aka samu ƙanƙara sai ana sa, wato ƙanƙara ko ta fiye wata ne ko dai ta meye ne dai, in dai ƙanƙarar ruwa ne to ita ake buƙata. Ƙanƙarar ruwa ake buƙata. Sai kana ɗauko wannan garin maganin sai kana zubawa a kan ƙanƙaran nan sai kana lasa. Misali kana lasa kullum sai ka yi kamar tsawon kwana 7. Kullum sai ka yi kamar tsawon kwana 7 kana wannan lasar wannan maganin a kan wannan ƙanƙarar ake zubawa. In aka lasa sai a, in aka zuba sai a lasa, in aka zuba sai a lasa, sai an yi kwana 7 ana yi. To in har aka yi wannan in sha Allahu, in sha Allahu za a ga abin mamaki in sha Allahu. Mun ba ku wannan ne sabida Allah. Kuma kamar yadda muka gaya muku ne, wallahi duk abin da muka kawo cikin gidan nan mun gaya muku sai an jarraba shi mun gwada mun gani. Saboda irin samun matsaltsalu da ake samu ko ba haka ba.
To shine muka ce ba mu kawo muku wannan domin 'yan uwa su amfana da shi. Eh, sabida 'yan uwa su amfana da shi. To ga shi nan dai wani ƙila wa'ansu za su sani, wa'ansu kuma ba su sani ba. To shi abu dai irin wannan kamar yadda muka gaya muku ne. In har mutum yana buƙata, in Allah ya so ya yarda, in dai ba wai abin ya abun nan ba ne ba, garin ko ya yi nisa da yawa ko da sauransu ba, to za a iya sama mar ita da shauran, za a iya sama mar ita in sha Allahu. In har wai ba wai garin ya yi nisa da yawa ba ne ba, in yana so zai jarraba ya yi amfani da ita, za a iya sama mar. Kamar in misali wajajensu babu, to za a iya sama mar in Allah so ya yarda. Eh. To 'yan uwa, sai a jarraba a gani, Allah ya ba mu sa'a in sha Allahu. In Allah ya so ya yarda za a ga amfanin abun kuma za a sha mamaki in aka jarraba aka gani in sha Allahu, in dai an bi abun akan ƙa'ida an yi kuma akan sa'a. Kuma sai a yi shi akan ƙa'ida kamar yadda muka gaya ɗin. Eh, Allah ya ba mu sa'a in sha Allahu. Mun fa jarraba shi mun gani wallahi. Eh, wannan ba wani kokwanto a cikinsa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a.